Kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah. Ya mai zazzaɓi jure ka ce ya Allah, zai ma maganin ciyo gaba ɗai Allah. Ya kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, maza da mata, yara da manya da tsofi, da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci mai albarka a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, Africa TV 3. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai kome, Allah da ya zaɓe mu ya yi mu musulmi kuma ya sanya mu a cikin wannan al'umma mai albarka, al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna godiya ga Allah da ya raya mu ya nuna mana wannan rana ta yau a daidai wannan lokaci, a inda za mu gabatar da wannan shirin namu mai albarka mai taken zikirori da addu'o'i waɗanda ya kamata kowane musulmi ya san su. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin abin da za mu karantawa mu da ku gaba ɗaya. ‘Yan uwanmu masu albarka, rayuwar mutum musulmi ana so mutum ya rinƙa yin zikiri a ko da yaushe yana ambaton sunan Allah. Ambaton sunan Allah yana da lada da yawa. Ambaton sunan Allah yana da alkhairi mai yawa. Allah yana cewa: "Wadh-dhakirina Allah kathira wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima." Allah yake masu ambaton Allah da yawa a cikin maza da masu ambaton Allah da yawa a cikin mata, wa'annan mutanen Allah ya musu tattali da kuma tanadin wata irin gafara da kuma lada mai girma, lada mai girma. Don haka idan kana son ka samu gafara ta Allah kuma kana so ka samu lada mai girma, to ya kamata ka zamanto daga cikin waɗanda suke ambaton Allah, kuma ke ma ki zamanto daga cikin waɗanda suke ambaton Allah, domin ki samu kanki daga cikin waɗanda suka samu wannan alkhairi, wannan lada da kuma gafara ta Allah. Yau in Allah ya yarda, addu'an da za mu karantar da juna shine addu'a wadda mutum yake yi a lokacin da mutum yake a cikin tsanani da kuma baƙin ciki da kuma damuwa. Duk lokacin da mutum ya shiga a cikin wani irin hali na tsananin rayuwa, mutum ya shiga a cikin wani irin baƙin ciki, mutum ya shiga a cikin damuwa, to ya kamata mutum ya koma zuwa ga Allah. Kada mutum ya saki hanya ya fara shiga hanyoyin da ba kyau. Duk irin tsananin da ka shiga a cikin shi, ka yi kukanka wajen Allah, roƙi Allah ya kama sauƙi, Allah zai kama ka sauƙi, Allah zai kama ka mafita. Duk irin tsananin rayuwa, duk irin damuwar rayuwar da kika shiga a ciki, ‘yar uwata baiwar Allah, ki kai kukanki a wajen Allah, ki gaya wa Allah a cikin halin da kike. Shi Allah ya sani, kuma Allah shi zai fidda ki a cikin wannan damuwan. Allah shi zai miki maganin wannan damuwa. Mu sani dai ya tabbata a hadithi na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qal, kana yaqul inda al-karb: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a duk lokacin da ya shiga a cikin wani tsanani, ko ya shiga a cikin wata irin damuwa, ko ya shiga a cikin wasu irin abubuwa wanda suke na tashin hankali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita wannan addu'a, yana: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard rabbul arshil karim. Kenan kai ma dan uwana, wannan addu'an ya kamata ka rinka karantawa, wannan addu'an ya kamata ki rinka karantawa ke ma a duk lokacin da muka shiga a cikin wasu matsaloli, Muka shiga a cikin wani tsanani, muka shiga a cikin wani baƙin ciki, mu yawaita yin wannan addu'a. Allah zai kama mana mafita, Allah shi zai mana magani, Allah shi zai kama mana sauƙi. Wannan addu'a ita ke la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Mu rinka karanta ta duk lokacin da muka shiga a cikin wani tsanani, muka shiga a cikin wata damuwa, muka shiga a cikin wasu tashin hankali, mu rinka yin wannan addu'a. Za mu ga Allah ya kama mana sauƙi, za mu ga Allah ya kama mana mafita. Haka kuma ya zo kuma a hadithi na Abdullahi dan Abbas kuma yake qala hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim hina ulqiya fi nari, wa qalaha Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Annabi Ibrahim a lokacin da aka kaɗa shi a cikin wuta ya gayi wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka kuma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka ce mishi ga abokan gaba can, ga mutane can sun taru don sabida su kai muku hari, don sabida mutanen su hallaka ku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sai yake hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ma tana da muhimmanci sosai a rayuwar mutum ɗan adam. In ka shiga cikin wani irin hali na rayuwa, idan ka shiga a cikin wani irin matsi na rayuwa, i wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, za ka ga Allah ya kama ka mafita, za ki ga Allah ya kama ki mafita, Allah ya fidda ka daga cikin tsananin da ka shiga ciki, daga cikin ƙangin rayuwa, daga cikin matsalolin nan da kake a cikin su. Faɗi hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, za ka ga Allah ya kama ka sauƙi. Haka kuma mu sani ‘yan uwa, ya zo a hadithi na Asma binti Umais radiyallahu anha take qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala u'allimuki kalimatin taqulihunna inda al-karb aw fil karb, Allah Allah rabbi, Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Asma binti Umais Allah ya yarda da ita take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mini, ke Asma, shin kina so in gaya miki wata addu'a, wa'ansu kalimomi da ya kamata ki rinka gayi a duk lokacin da kika shiga cikin tsanani, a duk lokacin da kika shiga a cikin wani irin hali na rayuwa, a duk lokacin da kika shiga a cikin baƙin ciki, irin addu'an da ya kamata ki rinka yi in kika shiga cikin damuwa? Asma take ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ga ya mini wa'annan kalimomi. Sai manzon Allah alaihi salatu wassalam yake mata kalimomin ga su kamar haka, kike Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a, Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a, Allah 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 rabbi la ushriku bihi shay'a. Duk lokacin da mutum ya shiga cikin matsala, duk lokacin da mutum ya shiga cikin damuwa, mutum ya yi wannan kalimomin Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Kenan ya kamata in mun shiga cikin wani irin tsanani na rayuwa, mun shiga cikin wata irin damuwa, mu rinka karanta Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Ka rinka yi, ke ma baiwar Allah ki rinka yi. Haka kuma ya zo a hadithi na Abi Bakrata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala da'watul makrub Allahumma rahmatuka arju, Allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta, rawahu Abu Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'an da ya kamata mutum yayi wanda yake a cikin damuwa, addu'an ita ke gata kamar haka. Mutum yake Allahumma rahmatuka arju, ya Allah rahamanka nake fata, fala takilni ila nafsi tarfata ayn, Allah kada ka bar ni da dubaran kaina ko daidai da kiftawar ido, wa aslih li sha'ni kulla, Allah ka kyautata min dukkan al'amurana, la ilaha illa anta, babu wani abun bauta koma bayanka. Kenan Wannan ita ke addu'an da ya kamata mutum ya rinƙa yi. Wa'annan addu'o'i ya kamata mutum ya rinƙa karantawa duk lokacin da ka shiga a cikin wani irin yanayi na rayuwa ta duniya, duk lokacin da ka shiga a cikin wani tsananin rayuwa, wani baƙin ciki da damuwa, rinƙa yin wa'annan addu'o'i: Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, da kuma Allahumma rahmatuka arju arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullah la ilaha illa anta. Allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Haka kuma ya zo a hadithi na Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'watu Dhinnun idh da'a wa huwa fi batni al-hut la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattun illa istajaba Allahu lahu. Rawahu Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a wadda Annabi Yunus yayi alaihi salam a lokacin da Annabi Yunus yana a cikin cikin kifi, yana a cikin ruwan teku, yana a cikin duhu. A lokacin Annabi Yunus alaihi salam ya yi wata addu'a yake la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake wannan addu'a ta Annabi Yunus babu wani mutum da zai roƙi Allah da wannan addu'a. Kowace irin matsala ka shiga a ciki, kowace irin damuwa ka shiga a cikinta, kowace irin damuwa kika shiga a ciki, idan kika roƙi Allah, idan kuka roƙi Allah da wannan addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sai Allah ya kawo muku mafita, sai Allah ya fidda ku a cikin wannan damuwa. Wannan addu'a ka karanta ta, kai da kake a cikin wani irin hali na rayuwa a yanzu, kai da kake a cikin matsaloli daban-daban, kullum a cikin damuwa kake, rinƙa yin wannan addu'a, za ka ga Allah ya kawo maka sauƙi, za ka ga Allah ya kawo maka mafita. Ki rinƙa yin wannan addu'a ya ke baiwar Allah, ke wadda kike a cikin baƙin ciki da damuwa, ke wadda kike a cikin problem na rayuwar duniya, rinƙa yin wannan addu'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Addu'an Annabi Yunus, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya roƙi Allah da wannan addu'a, duk damuwan da ka shiga a cikinta, duk tsananin da ka shiga a ciki, duk tashin hankalin da ka shiga a ciki, Allah zai kama ka mafita, Allah zai fidda ka a cikin wannan hali, Allah zai kama ka sauƙi. Don haka kenan mun ga waɗannan addu'o'in da muke ta karantawa, addu'o'i ne waɗanda suke da amfani a gare mu, addu'o'i ne waɗanda suke da alkhairi da ya kamata mu san su. Waɗannan addu'o'i sanin su yana mana amfani. Ya kamata kowane ɗaya daga cikinmu ya san waɗannan addu'o'i, mu rinƙa addu'o'in, mu rinƙa yin waɗannan zikirorin, mu kai kukanmu zuwa ga Allah. Ba wajen wani mutum ba za mu kai kuka. Wani mutum baya iya fidda ka a cikin damuwan da ka shiga, wani mutum baya iya fidda ka a cikin ƙangin da ka shiga a ciki. Wa zai fidda ka a cikin damuwan da kace a cikinta? Wa zai fidda ka a cikin matsalolin rayuwa? Allah ne zai fidda ka a cikin wannan matsaloli. Wajen Allah ya kamata a kai kuka, ba a kai kuka a wajen kowa, sai wajen Allah ake kai kuka. Kenan mu rinƙa yin wa'annan addu'o'i, jama'ar musulmi, in mun shiga cikin wani tashin hankali, in mun shiga cikin wata matsala, mu kai kukanmu zuwa ga Allah, mu gaya ma Allah halin da muke a cikin shi. Haka ya zo a hadithi na Abdullahi dan Mas'ud, Allah yarda da shi, yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wani bawan Allah wanda zai shiga a cikin wata damuwa ko ya shiga cikin wata matsala ko ya shiga cikin wani matsi, idan ya yi wannan addu'a sai Allah ya fidda shi. Mutum yake Allahumma inni abduka wa ibni abdika wa ibni amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uka أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله عز وجل همه، إلا أذهب الله همه Wa abdalahu makana huznihi farha. Manzon Allah yake duk wanda yayi wannan addu'a, wallahi sai Allah ya tafiyar da wannan damuwan da kake a cikinta da wannan tashin hankalin da kake a ciki, kuma Allah zai kawo maka murna da faraha da jin daɗi. Qalu ya Rasulullah, yanbaghi lana an nata'allama ha'ula'il kalimati. Sahabbai suka ce wa manzon Allah, ya kamata mu san wa'annan kalimomin, mu san wa'annan kalimomi. Qala ajal, yanbaghi liman sami'ahunna an yata'allamuhunna. Yake ya kamata duk wanda ya san wa'annan kalimomi ya koya ma wa'ansu su kuma wa'anda ba su iya ba. Don haka jama'a, Allah zai kama mana mafita duk cikin wani irin yanayi, duk irin damuwa, duk irin tashin hankali da mutum ya shiga. Kada mutum ya manta da Allah, mutum ya kai kuka wajen Allah, ya roƙi Allah da wa'annan addu'o'in da muka karanta, Allah zai kawo sauƙi. Allahu Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutum ya rinka yin wa'annan addu'o'in, zai ga Allah ya kame sauƙi, ya kame mafita. Ana nuna mana lokaci yayi, nan za mu dakatawa. Inda muka yi daidai, mu da ku duka Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya yi mana. Wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, Allah ya mata albarka, Allah ya muku albarka kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah. Ya mai zazzaɓi jure ka ce ya Allah, zai ma maganin ciyo gaba ɗai Allah. Ya kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah. Ya mai zazzaɓi jure ka ce ya.